Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Tafiya suke yi, yana gaba suna bin sa a baya, har suka isa ofis ɗin Dr. Ammar. Sallama suka yi suka shiga gaishe shi. Amsawa ya yi yana tsokanar su. "Anya ku ba 'yan biyu ba ne kuwa? Kullum kuna tare." Dariya kawai suka yi. "To yanzu dai ku zauna." Zama suka yi kafin ya ce, "Meye sunayenku?" Faɗa mishi suka yi. Dr. Ammar gyara glass ɗin idonsa ya ce, "Muna da wani patient ne wanda muke buƙatar a bashi special care, wanda yake cikin coma yanzu haka. So, na yi bincike akan wanda ya kamata ya kula da shi, sai bincike na ya faɗo ta kanku. Yanzu dole ne mutum ɗaya nake buƙata wacce za ta dinga bashi kulawa da kuma attending nashi da wuri banda latti. Yanzu ya kuka gani?" Fanan na ƙoƙarin magana Amira ta yi sauri ta ce, "Doctor, gaskiya sai dai a bawa Fanan." Ƙura mata ido suka yi suna son jin dalilin da ya sa ta faɗi haka, kafin ta ɗaura da cewa, "Ni dai yanzu gaskiya ko da a ce ni ce zan na kula da shi, to fa gaskiya ba zan na zuwa da wuri ba, saboda na samu admission a Fair Resources, zan yi digiri a nan. Shi ya sa na ce a bawa Fanan." Gyaɗa kai Dr. Ammar ya yi cikin gamsuwa da bayananta ya ce, "To Fanan, yanzu gare ki, daga yanzu aikinki ya fara, saboda ina da yaƙinin za ki ba wa patient ɗinki kulawa yadda ya kamata." Har ga Allah Fanan bata so haka ba, har zuciyarta bata ji daɗi ba, domin ta san dole yanzu za ta na takura fiye da da. Amma haka ta ƙaƙalo murmushin dole. "To shikenan doctor, Allah ya bamu ikon kula da shi, shi kuma Allah ya bashi lafiya." Amsawa suka yi, Dr. Ammar na ƙara yaba wa hankalinta da natsuwarta, kafin ya ce, "Ke Amira, za ki iya tafiya." Sallama ta yi musu ta fita. Juyawa ya kalli Fanan ya ce, "Mu je ɗakin nasa." Tafiya suka yi yana gaba tana bin sa a baya har suka isa. Shiga ciki suka yi har gaban gadon nasa. Yana kwance bai san inda yake ba. Ƙura masa ido Dr. Ammar ya yi. Tabbas ya san wannan fuskar, amma ya manta. Ɗaure masa kai abin ya yi, domin kuwa ba shakka ya san shi, kuma sani ba na wasa ba. Sannan baya tunanin a Najeriya suka haɗu. Ganin tunanin ba zai kai shi ba, ya juyo yana wa Fanan da ke bakin ƙofa magana. "Ƙaraso mana, kin tsaya a waje." Shigowa ciki ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo. Sauka idon ta yi akan wani kyakkyawan Balarabe. Idan kuwa ba Arab guy ba ne, to tabbas half caste ne. Ƙarasowa ta yi tana kallon sa, domin kuwa kyawunsa ya tafi da ita. Duk da akwai oxygen a fuskarsa, hakan bai hana kyansa bayyana ba. "Tubarkalla, masha Allah," ta faɗa a zuciyarta. Ashe Dr. Ammar na ta mata magana ita bata ji shi ba. Tana ta santin kyau da patient ɗinta. Sunanta ya kira da ɗan ƙarfi. Fanan firgit ta dawo hankalinta. "Na'am." Murmushi kawai ya yi domin ya san abin da ya sa ta shiga tunani ya ce, "Your time start from now, okay?" Ta ce. Faɗa mata abubuwa masu amfani da za ta dinga yi ya yi kafin ya fita ya bar ta. Warm water ta haɗa a bowl da ƙaramin towel ta jiƙa ta fara goge mishi jikinsa. Sannan ta yi feeding nashi. Sai ta yi mishi abin da ya kamata har zuwa ƙarfe 8 na dare kafin ta gama komai. Fita ta yi ta wuce gida, tana shiga gida ta samu mama da baba a waje. Tambaya suka shiga yi mata me yasa ta yi dare. Bayanin duk abin da yake faruwa ta musu. "To shikenan, Allah ya bashi lafiya. Sannan kuma duk sanda zaki dare ki kira ni a waya ko yayanki a zo a ɗauke ki. Kar ki ƙara dawowa da kanki, kin ji ko?" Baba ya gama magana yana kallon ta. Amsawa ta yi da "Insha Allah baba." Shiga cikin falo suka yi dukkansu, a nan ta samu ta ci abinci. Sannan ta wuce ɗakinta ta yi wanka ta fito ta sa kayan bacci ta kwanta tana tunanin wannan bawan Allah. Daga gani ya yi matuƙar jin jiki. Ƙudurtawa ta yi a ranta insha Allah za ta sa shi a addu'arta. A haka har bacci ya ɗauke ta bata sani ba. Ƙarfe 2 na dare ta farka ta ga ashe ma bacci ta yi. Lallai yau ta kwaso gajiya. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta yi alwala. Kasancewar ta fara sallah, shimfiɗa sallaya ta yi ta tada sallah. Addu'a ta dinga mishi na samun sauƙi. Ta idar ta koma ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Washegari ƙarfe 5:40 na asuba ta tashi ta yi sallah. Bayan ta gama azkar ta miƙe ta je ta gaida su baba. Sannan ta fara aikinta na yau da kullum. Ta haɗa breakfast sannan ta koma ta je ta yi wanka ta shirya. Fitowa ta yi ta karya. Baba ya bata kuɗin transport. Sannan Yaya Usman ya kai ta direct admission ward ta yi. Ta je ta duba patient ɗinta. Bayan ta sallame su ta wuce private ward. Kamar yadda ta bar shi jiya, haka ta same shi. Baya da maraba da gawa. Ƙarasawa ta yi inda yake, ta mishi duk wasu abin da ya kamata. Sannan ta samu waje ta zauna tana hutawa. Misalin ƙarfe 3 na rana, Dr. Ammar ya shigo ya same ta.
Tana feeding ɗinsa. Murmushi ya ce, "Da kyau Nurse Fanan, aikin ki yana kyau." ‘Yar dariya ta yi ta gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta, "Ya mai jikin?" Ta ce jiki da sauƙi. Duddubawa ya ga komai na tafiya yadda ya kamata kafin ya fita. Yau da la'asar ta fito, ta haɗu da Amira suka wuce gida, tana ba ta labarin yadda patient ɗinta yake da kyau kamar aljani. Amira da bata gan shi ba har ta fara santi. Bayan sati 3, Fanan ce zaune a ɗaki, ta ƙura masa ido tana kallon sa. Yau kimanin sati 3 kenan, amma har yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Shi kansa Dr. Ammar abin na damunsa, domin yadda result ɗin ya nuna ba zai wuce one month ba, ko kuma ba lallai ya kai ba, amma har yanzu babu ci gaba. Fita Fanan ta yi a ɗakin, abubuwa suka fara mishi flash a ƙwaƙwalwarsa. Magana ya fara ji cikin sautin kuka ana faɗin, "Azad, abbanku ya yi haɗarin mota a hanyar dawowarsa daga meeting da gwamna. Kai sauri, yana asibitin Medical Center." Abubuwa ne suka fara tariyo mishi daga lokacin da ya fito har ya shiga motarsa har ya zuwa time ɗin da ya faɗa rami. Daga nan ya buɗe idonsa yana mai riƙe kansa da ƙarfi. Tsabar yadda yake jin kan kamar zai fashe. Miƙewa ya yana ƙarewa inda yake kallo. A nan ya gane asibiti yake. Miƙewa ya je gaban mirror da ke ɗakin ya yi tsayawa yana ƙarewa kansa kallo. Ganin yadda ya zama ne ya tabbatar mishi da ya daɗe a nan. Bincike ya fara yi a ɗakin, ƙarasawa jikin mashin ɗin da ke ɗakin ya yi. Nan ne ya tabbatar da cewa ya shiga coma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin tsawon wani lokaci ne a nan? Ummi na a wani hali take? Abba, ya salam. Sujada ya yi yana ƙara godewa Allah da ya sa ya farka yanzu. Kusa da wata 'yar ƙaramar system da ke ta nuna green ɗin wuta da manyan rubutu ya nufa. Awake, awake, awake. Alamun ya farka kenan. Tabbas in waɗanda suke lura da shi suka shigo, nan ne za su tabbatar da ya farka. Kashe system ɗin ya yi, jin kamar takun tafiya ya sa ya saurin komawa ya kwanta kamar ba shi ba. Shigowa Fanan ta yi ta sa wa ɗakin key, ta ƙaraso kusa da shi ta duba shi, sannan ta koma kan kujera ta cire hijabi ɗin da ke jikinta, ta ja zip ɗin rigarta saboda gaba ɗaya a takure take. Kayan sun dame ta, ba yanda ta iya ne kawai, hankalinta a kwance saboda ta san patient ɗinta baya cikin hayyacinsa. Shi kuwa buɗe ido yayi yana kallon ta. Kallo ɗaya ya mata ya gane ita ce ke kula da shi. Amma ai ta yi yarinta, duk abin da take akan idonsa. Jikinta ne ya bata ana kallon ta. Juyowa ta yi da sauri, rufe idonsa ya yi. Ta gama kallonsa kafin ta ci gaba da cin snacks ɗinta. Buɗe idonsa ya yi yana ɗan murmushi. Bayan kamar minti 30 ta miƙe ta je, towel ta ɗauko, ta zo za ta goge mishi jikinsa. Tsayawa ya yi yana ganin ikon Allah, mamaki cikin ransa, yanzu yarinyar nan har da jikina take taɓawa, tana kallo na? Shi damuwarsa ma kar ta kalli inda bai kamata ba. Duka duka nawa take? Goge mishi jikin shi ta yi, ta koma ta zauna tana haki. Jinjina irin ƙarfin halinta ya yi saboda yanda yake ɗin nan, har ta iya jurewa ta goge masa jiki. A fili ta ce, "Wash Allah na, yau kam da wuri zan koma gida." Gyara jikinta ta yi, kusa da shi ta je ta tsaya ta fara kwararo mishi addu'a samun sauƙi. Sannan ta tofa a hannunta ta shafa mishi a fuska tana ta murmushi. Ƙasa ƙasa yake kallon ta, ba ƙaramin daɗin addu'ar ta ya ji ba. Bakin mirror ta tsaya tana kallon kanta. Ɗago kanta ta yi kawai ta ga mutum a bayanta kamar aljani. Uhu ta saka ta juyo za ta gudu. Ganin yadda ta tsorata, taku biyu yayi ya riƙo ƙugunta. Ai kuwa a take ya ji jikinta ya sake. Duba fuskar ta yayi ya ga ta suma. Jinjina tsoro irin nata yayi, domin kuwa shi ba da niyyar tsorata ta yayi ba. Magana yake so ya mata amma gashi ta sume mishi. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, kwantar da ita yayi akan kujera. Fridge ya buɗe ya ɗauko faro water ya fara shafa mata a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta fara buɗe idonta kamar a mafarki kawai ta ga mutum na kallon ta. Da sauri ta miƙe ta zauna tana tariyo abin da ya faru. Juyawa ta yi ta kalli kan gadon nasa ta ga baya nan. Sannan ta sake dawo da kallonta kansa. Ƙarfin hali ta ƙirƙiro murmushi ta tashi tsaye kafin ta ce, "Ya jikin naka?" Shiru ya mata bai ce mata komai ba. Ganin da ta yi bai ce komai ba ne ya sa ta yi tunanin ko dai baya magana ne ko kuma brain nasa ya taɓu. Ƙara magana ta yi ta ce, "Tashi ka je ka kwanta in duba ka." Da sauri ya ɗago yana kallon ta daga sama har ƙasa. Wannan 'yar ƙaramar yarinya ce take mishi magana kamar wata mamarsa. Miƙewa ya je gadon ya kwanta, ya zuba mata ido, yana son ganin abin da za ta yi. Ta yi ta gama komai normal amma ta rasa gane abin da ya hana shi magana. Sunkuyowa ta yi da kanta gab da nasa, kan ta ce, "Me ya hana ka magana?" Shiru ya mata bai ce komai ba. Ta ƙaraso ta ce, "Ko dai kai kurma ne?" Nan ma shiru, to fa alamu sun nuna kurman ne. "Baka ji abin da nake faɗa ba? To shikenan, yanzu dai bari in kawo maka paper da pen ka rubuta sunanka." Shi dai ya zuba mata ido yana jinjina surutu irin nata. A.
A fuska kamar ba za ta yi yawan magana ba, amma kamar wata parrot. Duk ta cika mishi kunne, ya ma rasa me zai ce mata. Za ta ƙara magana cikin tsawa ya ce, "Shut up your mouth. Kin bi kin dame ni." Komawa gefe ta tana kallon sa kafin ta wani fashe da dariya har da riƙe ciki. Shi kam yau ya ga ta kansa, dama mahaukaciya aka ba wa kula da shi. Oh, ko me ta mishi lokacin da yake cikin coma oho. Tsagaitawa ta yi da dariyar ta ce, "Wallahi ban yi tunanin za ka yi magana ba. To yanzu dai ya kake jin jikin naka?" Sai zuba take yi, shi kuwa ɗaure fuska yayi, bai ko ƙara kallon inda take ba. Fita ta yi daga ɗakin ta wuce ofis ɗin Dr. Ammar. Ai kuwa ta yi sa'a, ta same shi. Da sallama a bakinta ta shiga tana ta murmushi. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, "A'a, Fatima ke ce? Eh, dama na zo in faɗa maka patient ɗina ya farfaɗo." Ai tun kafin ta gama rufe baki ya fito a ofis ɗin. Suka shiga ɗakin, a bakin gado suka same shi yana zaune kansa a ƙasa. Ƙarasowa kusa da shi Dr. Ammar ya ce, "Barka dai." Bai ɗago ba sai bayan minti 3 ya ce, "Yawwa." Bai ƙara cewa komai ba. "Yanzu me yake damunka?" Ɗago ido ya kalli Dr. Ammar. Waro ido Dr. Ammar ya ce, "Azad Muhammad Mai Nasara? Dama kai ne? Dama kana raye, Azad?" Tsaki Azad ya ce, "Ba na son dogon magana, nan wani gari ne?" Domin kuwa tun kallo ɗaya da yawa Ammar ya gane shi. "Azad, nan garinka ne, garin Gombe State." "Ok," ya ce. Fanan da ke tsaye a bakin ƙofa ta zuba musu ido tana kallon su. Ɗaga kai yayi ya ga tana kallon sa. Harara ya wurga mata, da sauri ta ɗauke kanta. Sake duban sa Dr. Ammar ya ce, "Yanzu me yake maka ciwo?" A hankali ya ce, "Babu, kawai ciwon kai ne." "Ok, dama shi sai a hankali zai daina. Yaushe ne za a ban sallama?" "Za a sallame ka, amma gaskiya zai kai nan da one week." "Ok, yanzu dai wannan kayan jikin nawa sun dame ni. I'm so exhausted." "To shikenan," Dr. Ammar ya ce ya fita da sauri. Ƙarasowa ɗakin Fanan ta yi, ta je ta ɗauki glucose ta haɗa mishi a cup ta miƙa mishi. "Gashi." Ba tare da ya kalla ba ya miƙa hannu ya karɓa, ya kai baki ya sha, a sukwane tofar da shi. "Ke me wannan? Ba kya da hankali ne? Za ki ban glucose?" Narai narai ta da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Yana da kyau ka dinga sha." Hararar ta ya ce, "To ba zan sha ba ɗin." Yanda yake mata tsawa ne ya sa ta fashe mishi da kuka. Ɗago kai yayi, "Ya salam, malama ki min shiru. Na tsani jin kuka. Me ne miki da zaki min kuka?" Cikin muryar kuka ta ce, "Me yasa ka min tsawa? Ni ba a yi min tsawa a gidanmu." Shi kam takaici kamar ya kashe shi. Ya ma rasa yanda zai yi da ita. "To shikenan, ki min shiru. Ba na son kuka." Share hawaye ta yi kafin ta je kan kujera ta zauna. A haka sai ga Dr. Ammar ya shigo, shi da wani security yana riƙe da leda niki-niki. Ya ajiye ya fita. Dr. Ammar dawo da kallonsa ya kan Azad ya ce, "Ga komai da komai wanda za ka yi amfani da shi." Fito masa da komai Ammar ya yi, ya jera su tsaf a wardrobe ɗin ɗakin. Fito mishi da kaya yayi marasa nauyi, baƙin wando da kuma riga fari, da su brush da takalmi. Karɓa ya yi bai ce mishi komai ba. Ya wuce toilet ya fara wanka. "Fanan, ya na ga kin yi shiru? Ko dai ba kya jin daɗi ne?" In ji Dr. Ammar. "Lafiya na ƙalau, doctor." "Ok," ya ce kafin ya ƙara da cewa, "Kin san waye ne Azad kuwa?" Girgiza kai ta yi ya ce, "Ba kya jin sunansa a gari? Ba ma iya gari ba, har ƙasashen waje." Ta ce bata taɓa ji ba. "Ok, amma kin taɓa jin sunan Azad the Billionaire?" "Eh, tabbas na taɓa ji. Amma ai kwanan nan na ji labarin ai ya rasu." "A'a, bai rasu ba, shine wannan ai." Zaro ido ta yi ta ce, "Dama shi ne?" Kafin su ƙarasa magana ya buɗe ƙofar toilet ya fito. Tsarki ya tabbata ga Allah. Dukkansu idanunsu na kansa. Fanan kam su ma zaune ta yi. Kyawunsa ya ƙara fitowa. Dogo ne sosai, yana da jiki a murɗe, irin wanda suke ɗaga ƙarfe. Yana da faffaɗan ƙirji. Kanshi kuwa gashi ne a taje ya gyara shi. Ga sajensa mai jan hankali. Yana da manyan ido dara-dara, sexy eyes, ga dogon hanci. Bakinsa ɗan ƙarami. Yana ɗauke da pink lips. Dawo da kallona na yi hannunsa, dogayen fingers ne da shi masu ɗauke da gashi. Ya Allah, Azad ko ta ina ya matuƙar haɗuwa, kamar shi ya kansa. Azad Muhammad Mai Nasara kenan, shahararren ɗan kasuwa da ake tunƙaho da shi a Najeriya da ƙasashen waje. Saurayi ɗan kimanin shekara 33 a duniya, wanda ya kasance half caste ne, mahaifiyar shi Balarabiya ce, mahaifinsa Bafulatani ne, kuma babban ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Azad Muhammad Mai Nasara kenan, shahararren ɗan kasuwa da ake tunƙaho da shi a Najeriya da ƙasashen waje. Saurayi ɗan kimanin shekara 33 a duniya, wanda ya kasance half caste, mahaifiyarsa Balarabiya ce, mahaifinsa Bafulatani ne, kuma babban ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Azad magana ya fara cike da ƙasaita ya ce, "Ammar, yanzu kana nufin ka ce labarin mutuwata ya kewaye duniya? Hmm, lallai, dole in ɗauki mataki." Ƙarasa maganar yayi yana zama akan kujera. Satar kallonsa Fanan ta yi.
Ƙasa-ƙasa ta ce, "Wannan mutumin daga gani zai yi jiji da kai." Au, haba dai. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, ashe ya ji abin da ta faɗa. Amma ta yaya ya ji ni? Ni da nake magana a zuciya? Tab, lallai wannan maye ne. Ni ɗin ne maye? Ya ƙarasa maganar yana hararta. Ai da sauri ta miƙe ta bar kusa da shi, domin yanzu ya fara bata tsoro. Kallon Dr. Ammar ta ce, "Doctor, zan tafi gida, yamma ta yi, tunda na gama aiki na ko?" Murmushi Dr. Ammar ya ce, "Haba Fanan, saurin me kike yi haka? Ai har yanzu patient ɗin naki bai gama recovering ba." Duk abin da suke yi a kunnen Azad, amma ko kallon inda suke bai yi ba. Shi tunaninsa ya umminsa, a wani hali take ciki. Sallama Dr. Ammar ya musu ya ce, "To ni kam zan wuce, sai goben ku." Fanan ce kawai ta amsa bayan fitarsa, ta shiga toilet ta fito da towel a hannunta. A jiƙe ta ƙarasa kusa da shi. Ko magana bata mishi ba, ta kama kansa ta fara gogewa. Ɗagowa ya zuba mata ido. Anya wannan yarinyar akwai kunne a jikinta kuwa? Ɗaure fuska ta yi ta ci gaba da goge mishi jikinsa. To shi abin da yake bashi mamaki, a gabanta fa ya fito daga wanka. To ko dai ta manta da yayi wanka ne? Ta zo tana goge min jiki. A hankali ya ce, "Ya isa, please." Okay kawai ta ce mishi ta bar wajen. Bin bayan ta da kallo yana girgiza kai. Wannan yarinyar daga gani za ta fi Zinat rashin ji. Juyawa ta a hankali tana so ta saci kallonsa. Karab suka haɗa ido. Mugun kallo ya watsa mata. Murguɗa mishi ɗan ƙaramin bakinta ta yi. Miƙewa a harziƙe. Ganin da ta yi wajen ta ya nufo. Ai kuwa ta fara ƙoƙarin guduwa. Taku biyu ya yi ya cafko ta. Ya jawo hannunta har bakin gadonsa kafin ya tsare ta da idanu. "Ke wa kike harara?" Cikin fuskar shagwaɓa ta ce, "Ni fa ba da kai nake yi ba." "To da wa kike in ba da ni kike yi ba?" "Ni da wancan filan nake yi." Juyawa ya kalli filan ya ce, "Okay. Tunda ke ƙaramar mahaukaciya ce, maza ba wa filan haƙuri." Zaro manyan idanunta ta yi waje. Gyaɗa kai ya ce, "Yes, ba shi haƙuri. Kuma kar ki yarda ki bar wajen nan sai filan ya haƙura." Kwanciya ya abinsa, ita kuwa Fanan ta fara ba wa filan haƙuri. Tun tana yi da daɗin rai har ta fara kuka. Idonsa a lumshe yana kallon duk wani motsinta. Juyawa ta yi sai ta ga alamun ya yi bacci. Sannan ta fara yi ta ƙarasa kusa da shi, a hankali ta ce, "Yauwa, ya yi bacci." Juyowa ta yi za ta gudu. Santsi ya kwashe ta ta faɗa jikinsa kan faffaɗan ƙirjinsa. Cikin sauri ta fara ƙoƙarin tashi. Zagayo da hannunsa ya yi ya matse ƙugunta a jikinsa. ‘Yar ƙara ta yi saboda ta ɗan ji zafin riƙon da ya yi mata. Matso da fuskarsa ya yi gab da nata har suna jin saukar numfashin juna. A hankali ya buɗe baki kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Me ya kawo ki jikina? Kika kwanta?" Da sauri ta kalle shi ganin yana son mata sharri. Hararsa ta yi ta ce, "Me ko zan zo yi a jikinka?" Hannu ya sa ya matse mata baki. "Yarinyar nan, na ga kamar kina ji da tashin balaga. Amma kar ki damu, kafin in bar asibitin nan sai na gyara miki zama." Ta kasa magana kawai sai hawayen da ke bin kuncinta. Kallon cikin ƙwayar idonta yake yi kafin ya maida kallon nasa lips ɗinta da ke cijewa a hankali tsabar azabar riƙon da ya mata. Ƙoƙarin tashi ta fara yi da iya ƙarfinta, amma ko motsi bai yi ba sai da ya tabbatar ta galabaita kafin ya sake ta ya ce, "Tashi ki bar min jiki, mara kunya kawai." Miƙewa ta yi tana share hawaye. A hankali ta je ta ɗauki handbag ɗinta ta sa face mask ta bar ɗakin, da sauri-sauri take tafiya. Yau ko ta kan kiran Amira ba ta yi ba. Ta wuce gida. Shigowa ta yi da sallama a bakinta. Ba ta samu kowa a falon ba ta shige ɗakinta. Kawai ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet ta yi wanka tare da alwala ta fito tana tuna abin da Azad ya mata. Kwafa ta yi kawai ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta fito ta samu kowa ya hallara a falo. Gaida su ta yi, amsawa suka yi suna tambayar ta ya aiki. Alhamdulillah kawai ta ce. Auta ce ta zo kusa da ita ta zauna. "Anti, ina tsaraba na?" "La, wallahi auta na manta. Amma insha Allah gobe zan kawo miki ko?" "Tum shikenan anti." Abinci suka fara ci, bayan sun gama ne Baba ya ce, "Yauwa, na manta ban faɗa muku ba. Su Al'amin gobe za su zo Gombe." Cike da murna ta ce, "Allah ya kawo su lafiya." Tsabar farin ciki ta rasa inda za ta sa ranta, domin kuwa ba ƙaramin good time suke yi da ya Al'amin ba da kuma Suhaima ƙanwarsa. Su ɗin yaran ƙanin baba ne. Ya Usman ne ya miƙa wa Fanan wata leda mai kyau da ita. Godiya ta mishi aka ci gaba da hira. Nan ta ji wayarta na ringing. Dubawa ta yi ta ga waye ne. Ganin my bestie ne ya sa ta yi saurin ɗaga kiran. Suka gaisa. "Bestie, ya aka yi? Yau baki jira ni ba. Ko kin koma gida da wuri ne?" "Eh, ke kam wallahi ina da wani uzuri ne. Shi sa na dawo ban biyo miki ba." "To shikenan, ba komai, sai gobe. Ki gaida mama." "Okay, za ta ji." Tashi Fanan ta yi ta yi musu sai da safen ku. "Allah ya tashe mu lafiya," suka amsa. Shiga ɗaki ta yi ta buɗe ledar da ya Usman ya bata. Hoda ce mai kyau da sauran kayan kwalliya. Lotion ta fito da shi, shi ma mai kyau.
Sai kuma turare masu daɗin ƙamshi. Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki ya Usman, Allah ya ƙara buɗi." Jera kayan ta a gaban mirror, gado ta hau ta fara game ɗin Angela. Washe gari bata bar gida ba sai ƙarfe 11:30. Ta tafi hospital. Shigowa ta yi ta same shi yana breakfast. "Ina kwana?" ta ce mishi. Ko kallon ta bai yi ba balle ta sa ran zai amsa. Bakin desk da ke ɗakin ta je ta ɗauki magungunansa ta miƙa mishi da ruwa. Karɓa ya ya sha, sai a sannan ne ya ɗago kai ya kalle ta. "Je ki ɗauko min tissue." Ko ƙara bata ce mishi ba, ta kawo mishi, ta ajiye akan tebul ɗin gabansa. Suna haka Dr. Ammar ya shigo. Gaishe shi Fanan ta yi, ya amsa yana yi mata ya mai jiki kafin ya je ya miƙa wa Azad hannu suka yi musabaha, ya mishi ya jiki kafin ya ce, "Azad, akwai 'yar matsala fa." Kallon sa ya ce, "Na me?" "Ummi babu lafiya. Jiya na je na duba, jininta ya hau, amma yanzu da sauƙi." Miƙewa ya yi ya fara tafiya da sauri. Ammar ya tsayar da shi. "Kar ka tafi yanzu Azad. Kar ka yi wannan gangancin. Ka san rayuwarka tana cikin hatsari, kuma har yanzu baka gama komawa daidai ba." Cikin tsawa ya ce, "I don't fucking care. Ummi ba ta da lafiya. Sannan kana ce min in tsaya?" Dogon tsaki ya ja ya fita ya bar ɗakin. Da sauri Ammar ya bi bayansa dan ya san halin Azad. Yanzu zai ce zai hau taxi. Shi ba san yadda ake farautar rayuwarsa ba. Fanan kam tun da ya daka wa Ammar tsawa ta yi sumar tsaye, domin a duniya tsawa yana ɗaya daga cikin abin da yake birkita mata lissafi. Tana ɗaya daga cikin mutanen da ba sa jure tsawa. Yanzu za ta fita a hayyacinta. Dogon numfashi ta ja, duba ɗakin ta yi, ta ga bata ga kowa a ɗakin ba. Ya tabbatar mata da sun fita. Ita ma fita ta yi ta je admission ward tana duba patients. A waje kuwa da ƙyar Ammar ya yi nasarar dakatar da shi. "Ka dakata Azad, ka ji ni." Tsayawa ya yi, "Ka shiga mota mu je in kai ka gida. Amma it's very dangerous ka hau taxi." Shiru Azad ya yi, bai tanka mishi ba. Yana tsaye a inda ya bar shi. Ammar ya zo da mota. Shiga ya yi suka kama hanya. Babu wanda ya ce ma ɗan uwansa ƙala. Cikin gari suka shiga, unguwar da yake ɗauke da manya-manyan gidaje na gani na faɗa. Wani danƙareren gate na ga hancin motar su ta nufa. Security ne da sojoji a bakin gate ɗin suna gadi. Kasancewar sun san Dr. Ammar, shi yasa suka wangale mishi gate. Shiga suka yi wani danƙareren gida wanda ta sha kuɗi. Tun daga bakin gate zaka gane wannan gida ba na ƙananan masu kuɗi ba ne, domin an yi ɓarnar dukiya kamar ba a ƙaunar su. Parking space ya je ya yi parking ɗin motarsa. Fitowa suka yi a tare, Azad na gaba yana sanye da face mask a fuskarsa. Tafiya yake yi cike da izza da taƙama. Falo ya shiga da sallama a bakinsa. Ƙasa-ƙasa ya sallamar, ni kam suma ne kawai ban yi ba ganin aljannar duniya. Kamar ba a Najeriya ba. Falo ne na alfarma wanda ya ji kayan alatu. Komai na more rayuwa akwai shi a ciki. Ganin da ya yi ba kowa a falon ya sa shi haurawa upstairs. Ya nufi ɗakin Ummi. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta. Tana kwance a kan gado. Idonta a lumshe, kyakkyawar Balarabiya ce wanda kana ganin ta ka san tabbas wannan ita ce ta haifi Azad. Ga ƙannensa a zagaye da ita har da firstborn ɗinsu. Ita ma tana zaune kusa da Ummi, hannunta a cikin nata sun yi jugum-jugum. Shigowa ɗakin yayi babu wanda ya lura da shi. Kama ɗayan hannunta ya a hankali ya furta, "Ummi." A razane dukkansu suka ɗago suna kallon sa. Cire face mask ɗin fuskarsa yayi. Miƙewa suka yi tsaye suna nuna shi da hannu. Banda Ummi da ta ƙura mishi ido tana hawayen farin ciki. Rungume ta yayi yana ɗan bubbuga bayanta. Cikin raɗa yake faɗin, "I'm sorry Ummi, I'm so sorry." Arif ne ya yi ƙarfin halin faɗin, "Ya Azad, dama kana raye baka mutu ba?" Kafin Fawwaz ya ce, "Yaya, dama kullum Ummi maganar ta ɗaya, ita ce ta san Azad ɗinta bai mutu ba." Fadawa jikinsa Zinat ta yi tana kuka. Bari mu dakata a nan masu saurare.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.